Tukunya ta ɗau ɗumi kusan irin ɗumin da aka somo wannan yaƙi tun a farko.
Ran 18 ga watan
28 ga watan Fabrairu.
18.
18 ga watan Fabrairu. Kuma wannan ya jawo abubuwa da yawa, ciki har da sake hasalar farashin man fetur a duniya, wanda ba bakon abu bane, sai dai mai ta addu'a ko?
Allah kawo ƙarshen.
To amma menene ya kawo yanzu kowane ɓangare ya bursuna wa idanunsa toka, ba sani ba sabo, babu zancen an taɓa wani zama ko ana kan wani zama ko ana da niyyar fatan samun sulhu, yanzu ya zamto cewar kawai yi min ne in maka, ka ce kule ne kawai in ce cas? Me yasa?
To abin da yake kawo, idan muka duba furucin da mahukuntan Iran suka yi a lokacin da ake gwabza wannan yaƙi, su dama sun faɗa wa duniya, ba su bar kowa a cikin rashin sani ba, cewa duk wannan rara gefen da Amerika take ta san yaudara ce. Su kuma sun riga sun faɗa cewa in yaƙin yaƙin, in barin yaƙin yaƙin, idan yin yaƙin yin yaƙin, abin da suke faɗa kenan, saboda ai gadar zare ce suka ganta an ɗana musu wannan gadar. Saboda duk abin da Amerika take faɗa babu sincerity of purpose, ma'ana babu kyakkyawan niyya da aniya a ciki. Saboda su dai, kamar yadda na sha faɗa, magana ta tana tabbata gaskiya, saboda su abin da suke nunawa, abin da Amurka take so ta yi, abin da Amurka take so Iran ɗin ta yi, abin da ba zai taɓa sabuwa ba ne bindiga a ruwa. Saboda ni na faɗa a cikin wannan majalisi nake cewa in dai Amurka da Donald Trump sun dogara da batun cewa lalle sai an yi matsin lamban da ya kai Iran matsayin karɓar dukkan wasu kunshin yarjejeniya irin wanda Amerika ta gindaya, to Iran ba za ta taɓa yadda ba. Ɗaya daga cikinsu a nan shi watsi da mallakar makamin ƙare dangi. Duk wannan abun shi ya kawo yaƙin nan ya kasa tsayawa. Sannan kuma su ma da yake sun san at the back of their mind, a kokon zuciyarsu ita Amurka din da Isra'ilin gabaki ɗaya, ai su dama sun san ba da gaske suke ba. Sannan kuma nake cewa duk wata yarjejeniya da za a kulla inda da Isra'ila a ciki, to ba za a taɓa mutunta wannan yarjejeniya ba. Isra'ila sun an yi sun gani a lokutan baya, lokacin da aka yaƙi da 'yan Palestine da Gaza da abubuwan da suka faru, babu wani kunshin yarjejeniya guda ɗaya da Isra'ila ta tabbatar da ta inganta ko ta mutunta wannan kunshin yarjejeniya. Abinda kuma su dama suka guda 'yan Hamas kenan in aka koma ta ɓangaren su. To saboda haka yanzu shi dama Iran abinda take kallo, ta san wannan ranar za ta zo, saboda Donald Trump ya dage akan bakansa cewa har sai sun yadda sun yi watsi da shirinsa na mallaka makamin ƙara dangi. Na faɗa a cikin wannan shirin na ce in har sai an ga Iran ta ba da kai bori ya hau, to yaƙin zai iya yin dogon dule. Kuma su mahukuntan Iran suna da wata fikira, suna da wannan master stroke ɗin, wannan fikirar ta hango cewa idan aka tafi a haka, komin daren daɗewa, ko ba daɗe ko ba jima, ai tara Amerika ake gajiya saboda asarar da ake samu. Trump da kansu ya koka, kullum rana ana asarar dala na gugar dala da ta kai dala biliyan 1.
Amma bai nuna abin yana damun su ba, because in wanda asara ta dame shi ne, ai kai tsaye zai janye.
To ai Eh, a'a, to ai abin da yasa Eh, shi Allah muke albarka.
Ko ki faɗi ne?
Abin da yasa zai ga cewa ai na sha faɗa nake cewa kunyar duniya ita Trump yake gudu. Saboda yanzu Trump idan yanzu ya ce an tsaye da wannan yaƙin, to sai ya yarda da duk conditions ɗin, duk sharɗin da aka dora a Iran, to sun daina aiki babu. Daga lokacin da ya yarda, ai za a kalle shi a tarihin Amurka wanda ya ba shugabannin Amerika kunya. Na farko dai lokacin da aka janye daga yaƙin Vietnam, a lokacin da aka janye sojojin Amurka, shugaban Amerika Richard Nixon da ya ɗauki mataki ya ba da executive order a janye sojojin Amerika daga Vietnam, ai ya je a kadamin da ya shiga cikin tsaka mai wuya. Ga abun kunyar Watergate da aka samu a lokacin shi, ga abun kunyar janye sojojin Amerika daga Vietnam, ga wannan idan Trump ya maimaita. Kuma coincidentally, idan kika duba duk wani abu na scandal, na wani abun kunya, na wani ibtila'i da yake samun Amerika, za ki ga da yawa lokacin shugabanni ne waɗanda aka zaɓe su a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Republican, tunda Nixon ɗan jam'iyyar Republican ne.
Su abin kunya gaba suka bashi ba baya ba.
Gaba suka bashi ba baya ba. Ga shi kuma Donald Trump shi ma ɗan jam'iyyar Republican ne. An janye sojojin Amurka daga Vietnam a lokacin da, saboda haka idan kika tsaya kika kalli irin yadda abubuwan nan suke tafiya, Iran ta kwana da sanin haka za ta faru. To amma ina so duniya ta gane duk wannan barazanar da Amerika ta kewaye za ta ƙwace dukkan wasu gurare masu mahimmanci na Iran, za ta taking absolute control na man da Iran ta mallaka. To wannan maganar almara ce mai tsadar gaske, saboda sun san da irin wannan kuma propaganda ce irin ta Amerika. Dama Amerika yaƙi biyu take, ta kan yaƙi da makami, kamar yadda Thomas Kingston yake faɗa, in ta yi yaƙi da makami sai kuma ta juya a ɗaya hannun ta yi yaƙi da propaganda, saboda propaganda ce take tasiri. Saboda abubuwa da yawa za ki gani idan Amerika ta bullo da wani abu tana barazana, ta ce wannan, ta ce wannan, to za ka ga wanda suka nakalci irin tsarin tafiyar da lafazin siyasar Amerika da kuma taƙidi ta fuskar diplomasiya sun san wani abun kawai kaman kirawo ruwa ne, ruwan da ba zai kwararo ba. To saboda haka in aka tsaya aka duba za ki ga cewa su mahukuntan Iran duk maganar da ake, kuma Amerika idan ta tashi za su yi furuci su ce za mu kai wani mummunan hari da ba mu taɓa kaiwa ba. To ina ta aje tunanin ramuwar gayyar da mahukuntan Iran suka ɗauka a irin wannan lokacin? Su yanzu mahukuntan Iran tuni sun riga sun shirya retaliation wajen ramuwar gayyar da za su kai. Su ko da ba su ce mummunan hari ba, to da an kai harin duniya za ta gane cewa babban martani ne ta maida. Kuma yanzu ma maganar da ake, akwai abubuwa da dama, makami mai linzamin nan har yanzu shi Iran take amfani da shi. Ko makami mai linzamin nan shi Trump din ya taɓa faɗa, ya ce babu abin da yake mafarkinsa in yana bacci irin missiles ɗin Iran da suke jefa. Kuma yanzu ma bincike ya nuna, hatta jaridar Washington Post ta ɗauko kwakwaran investigative report, labari ne kwakwab na ƙarƙashin ƙasa da ta bincika cewa yanzu a maganar da ake Iran ta sake modernizing, sabunta wasu makamai masu linzamin far advance waɗanda suka ɗara wanda yanzu ake amfani da su. Sannan kuma jaridar ta gano cewa a yanzu ma a makaman da suke ajiye a rumbun ajiyar makamai masu linzami na Iran sun kai kimanin 10,000 waɗanda ba a taɓa su ba. Kuma su sun yi yakinin cewa da makamai masu linzami kaɗai za su koya Isra'ila da Amerika hankali, su kuma koya wa duk wata ƙasa da take yankin Gulf waɗanda suka kasance su ne puppets, su ne karan farauta Amurka, wanda su ma a yaƙin da ake su suna jin jiki fiye da kima. Na farko a ƙasarsa ake wannan abin nan ɗin har-haren ramuwar gaya, sannan kuma asarar da ake kadarorin Amerika da dukiyoyin Amerika su suke salwanta, sannan su ma suna fuskantar mummunar asara ga dukiyoyin nasu. To kin gan aka tsaya aka duba za a ga cewa wannan wani babban al'amari ne, saboda Iran ta shirya wannan yaƙin. Kuma yadda abubuwa da suke nuna cewa ba za su gudu don wahala ba shine yaƙi ne da ake turan aƙida. Ayman al-Zawahiri na Al-Qaeda shine nan second in command na Osama bin Laden. Akwai lokacin da ya taɓa hira da jaridar Washington Post kafin mutuwarsa, yake cewa Osama ya tafi, America ta yi duk wani abu na tsarin makarkashiya ta kauda Osama bin Laden, amma ina so duniya ta sani duk yaƙin da ya ɗoru a doron aƙida yana da wahala kawo ƙarshe. Su kuma idan kika duba a ga yawa Iran aƙida, mutanen da suka yi juyin juya hali tun shekara ta 1979 aka kakaba musu takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa, duk da suna da arziki, amma ba su yi geza wajen ba da kai bori ya hau ba. Kuma duk da haka ɗin akwai siyasa ta sanctions, akwai politics of sanctions, siyasa ta takunkumi. Sai suka fito suna cewa ga mu muna da arziki, in mai kayan kasa a kasuwa, in dai kayansa mai inganci ne, ko abokin gabansa ne sai ya zo ya sayi kayan nan.
Mukan tattauna a cikin.
To saboda haka in kika duba ko tsawon wannan dulin da aka ɗauka daga shekara ta 1979 to date zuwa yanzu, America ɗin da take barazana ta sha haɗa ƙulla hudar kasuwanci da Iran ɗin duk da ana da tsananin gaba. Har deal sun shirya na sai da makamai lokacin da America take da interest ɗin kau da 'yan tawayen da suke na Nicaragua na gwamnatin Sandinista a lokacin Daniel Ortega. An ga waɗannan abubuwa, kuma aka karkata ribar ga 'yan tawayen, kuma aka saida wa Iran makami a lokacin da ake tsananin gaba da Amurka, lokacin Reagan an yi. Mun ga abin da ya faru a wannan tsari da ibtila'i da ya faru wanda ake cewa Iran Contra. To saboda haka wannan abin da ake faɗa a yanzu Duk magana batun Strait of Hormuz nan da ake magana, wanda America ta sake, ita Iran ta sake cewa ta yi wa gurin katankat, ta yi masa wato irin ƙawanyen nan blockade da ake faɗa, ta yi blockade ɗin gurin yadda ma babu jirage na dakon kaya ko dakon mai wanda za su iya bi salin alin daga gaba zuwa gaba a wannan teku na Bahar Maliya. Kuma in kika riga kika duba shi fa Hormuz ɗin nan da yake in contention wanda ake maganan nan, kashi 20 ne fa yake ba da dama ga jiragen dakon mai a wannan yankin su zirga-zirga. Ita kuma Iran idan kika duba tana da options. Akwai Gulf of Oman, nan ma suna amfani da wannan leeway din, wata hanya ce ta shigar da mansu da suke saidawa ƙasashe na duniya. Akwai wani island ma a kusa da gurin wanda suke amfani da shi, wasan kimanin gurare uku, wanda shi kuma Strait of Hormuz 20% yake accounting na crude oil din da ake fataucinsa a wannan kogi na Bahar Maliya ga sauran ƙasashe da suke kasuwanci da abokan hulɗarsu masu mai a duniya. To saboda haka ga wanda yake amfani da wannan yanayi kuma ya zamanto cewa ita Iran tana amfani da makamai masu linzami, ɓannar da take ɓanna ne da take on three fronts, a wasu gwadabe guda uku take ɓanna. Wasu lokutan a kaiwa Isra'ila hari da missiles, wasu ɓangaren a kaiwa wannan yanki na Gulf hari da missiles. To kin ga idan kika riga kika duba za ki ga cewa abubuwa ne waɗanda yake sai sun auna, kuma suna da abin da ake kira wato dabara da sanin siga da sanin makama da sanin kan tsiya, kamar yadda wani marubuci a Washington Post ya rubuta. Saboda haka in aka tsaya aka duba, wannan wani sabon babi ne aka ɗauko wanda duniya tana kallon abubuwan da suke faruwa, amma duk da wannan halin da ake ciki, Trump ya kasa samun goyon bayan da yake buƙata daga manyan ƙawaye na tutiya wanda Amerika take ɗaga likafarsu ta gaya musu cewa da su a cikin tafiyar Amurka sun fi ƙarfin kowa a duniya. Da su ɗin a yanzu kuma suka ƙi ba Amerika goyon baya, suka bar Amerika ta kasance ita kaɗai take kai da komawa. Ya kai jallin da a program ɗinmu da shekaran jiya musanyar yawu da aka yi tsakanin Donald Trump da tsakanin Bibi Netanyahu ta kai matsayin da yake nuna fa duk wannan ƙarfin halin da shi Donald Trump ɗin yake, Isra'ila na makogaran Amerika cewa irin yadda take keta dokokin tsagaita wuta, musamman hararen da ake kaiwa Southern Lebanon, a kudancin Lebanon, ai yana nuna cewa wani mataki ne aka ɗauka wanda shi Trump yake kallon Benjamin Netanyahu ne baya so a daina wannan zaman tsamar da kadamin da ya kai kawo Amerika da sunan goyon bayan Isra'ila asara take tafka. Wannan wasu nitty-gritty ne na yadda diplomasiya take tafiya, wani yanayi ne yadda za a kalle shi. Kuma ina da yaƙini duk da irin abin da yake faruwa a yanzu da sake barkewar yaƙin, ba za ta kasance a duk abin da ake yanzu na magana a tsaye da wuta. Na faɗa kwanakin ba, na ce wannan abin da ake abu ne wanda ake megaphone diplomacy ne. Diplomasiya ce ta rubuta a takarda, diplomasiya ce ta ba da statement a saki sanarwa wanda za a ba da irin sanarwar da ake raba mana manema labarai da muke kira press releases da sauransu. Amma in real time, a ka'ida na yaƙin, dama ba a ɗauki hanya da za a kawo ƙarshen yaƙin ba, sai dai kuma wanda ya haddasa wutar tafi kowace wuta ruruwa daga ɓangaren su, in za su zauna a doro irin na adalcin faɗawa kansu gaskiya wajen lissafa riba da asara, sun san su suka kwana a ciki. Wanda kuma Iran tana nan tsaye gam akan bakanta, ba wani tsoro da zai iya canja musu tunani wai yau su fito su gaya duniya a sakamakon matsin lamba wai sun zubar da tsarin su na mallaka makamin kare dangi. Wannan abin dije kaman ka ɗauka ne da kuma zai iya ficewa ta ƙofa allura, amma ina shakka za su ba da kai bori ya hawa, abu ne mai wuyar gaske.
Ta shi kenan. A cikin abin da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban Amurka Donald Trump ya ce yau za mu yi wa Iran mahangurɓar da suka daɗe ba su ji ta ba.
Shiwa.
We are going to hit Iran so hard Tonight.
tonight. Eh, to amma ai barazanar da yi
Eh, amma bari mu ji me yace.
Okay, akwai muryar shi?
Bayan ya faɗi haka, ya ƙara da wasu batutuwa kamar yadda kafar watsa labarai ta Fox News ta wallafa a shafinta na X.
Mahaukaci da gata kenan.
Bari mu ji shi Trump ɗin.
Inflation to come down between now Yes.
When the war is over? It's coming down.
I know you can't.
It's going to come down like a rock. And again, we're taking out millions, which I'm just announcing today for the first time.
We've been taking out millions of barrels of oil, millions of barrels. Every night we took out oil. But now I'm going to tell you because they just figured it out. So now that they figured it out, I can tell you. It was very hard for me. I wanted to say it so badly, but I didn't want to ruin it, but it was very hard. But millions of barrels of oil has come out. That's why it's at $85, $90 a barrel instead of 250. But we have the greatest military in the world, the toughest military in the world, just the best in every way. Nobody even close. There's no military that's even close. I rebuilt it during my first term. I'm using it now. When this conflict is over, Todd said, please call it a conflict, right, as opposed to the word war.
Wato ni ban taɓa ganin da
Cikin wani abu mai kama da barin zance wanda shi Donald Trump ɗin ya yi bayan ya ce yau za su kai wa Iran hari mai kama da hangurbar da bata taɓa ji ba.
wanda shi Donald Trump Ka san azazza ƙwarai da gaske.
Sai kuma ike cewa sun gano, ba dai na so na faɗa amma ina so in faɗa, sun gano muna ta ɗiban man.
Ganga millions.
Millions and millions of barrels of oil per day.
Per day waya kullum.
Suna sibare man Iran. Ganga miliyoyin gangan mai a kullum. To amma dai sun gano. Wannan ya taimaka. Muna da mai a reserve a kwatanniyarsu, suna da mai. To amma dai bai san yaya abin zai soya ba yanzu. Amma dai ya san dai in aka gama yaƙin, to farashin zai sauko.
Eh, to kuma kin san da ke shi Wawan sarki ne, kina ji ko?
Wannan barin zance. Eh.
Wato kin ga abin da yake faɗa, duk da ya gama ƙunshi wannan bayanin. Na farko dai, a based on conventional wisdom na fahimtar tunanin ɗan adam. Ta ina suke tsotsar wannan millions of millions na Iran ɗin?
Ya ce suna Ya ce suna da military.
How possible, ta ina?
Suna da runduna, gagarumar runduna wadda babu irin
Toughest. Irinta a duniya. Eh, ƙwarai da gaske. Wai kusa da ita ma.
Suna bugun Kusa da ita ba ta biyunta.
Wai ba a kai ba, duk ya manta su Rasha suna nan.
To aha, to misali su rundunar Amurka ba wai ba yaƙi suke yi ba ne?
Eh.
To me ya haɗa yaƙi kwantar da tarzoma?
Eh, to abin da kuma zaki amfani ki san cewa Donald Trump, wato da nake cewa shi kanshi, idan bayan awa ɗaya ka gaya masa wane ne Trump, idan ya zo baka account na matsayin Trump ɗin, sai ya canza alƙalamansa. Kuma idan aka riga aka duba ta babu fa da ake kwanakin baya, ya ma za a yi dakarun Amurka su shiga Iran in ma amfani ake da military force na ƙarfin da ita Amurka take da shi? Har yanzu maganar da ake gaya maka, ba su samu damar samun shiga kai tsaye cikin sauƙi wanda abin ya kewa. To shine abin da nake tambaya, na ce to shi Trump da yana da dabarar da zai yi convincing ɗin duniya. Eh, na gani adas na faɗa.
Ya ce Fatan suna shirin karɓe ikon mallakar albarkatun man fetur da iskar gas da kasuwar iskar gas ɗinsu kamar suka yi a Venezuela.
Eh, suna shirin. Kamar Wannan ma propaganda ce. Venezuela mutum nawa ne? Venezuela irin su Ecuador ne, irin su Uruguay, irin su Paraguay, irin su Dominican Republic, irin su Haiti da sauransu. Amma ai Iran ba haka.
Ai haka ake yi a bainan nasu a duniya, a ce shugaba ya fito yana kafar irin irin ƙarfin ikon mallakar da suke da shi, ko da akan ƙasashen da suke da cikakken yanci da tasiri.
Yana faɗa wa zai mallaki To ma ai kuma da a ce maganar da shi Donald Trump yake cewa we have the toughest military junta in the world, mu muna da ƙarfi, muna da runduna mafi ƙarfi wayayya a duniya, ta baba da irin sato kasa katsin da ake tsakanin Vladimir Putin da shi Zelensky. Da America yadda take da interest in cewa ta mallaki ma'adinan Ukraine, da ta shigo ta yi karfa karfa, me hana ba ta amfani da wannan military force din ba ta taka wa Putin burki? Irin abin nan ne da Bahaushe ke cewa wai ko kura ta san gidan mai
To a yanzu watakila wannan ba zai faru ba, tunda akwai wani abu mai kama da ɗan wani ɗan romance, ya zan ce, Wani ɗasawa da ke tsakanin gwamnatin Amurka ta yanzu da gwamnatin Putin a yanzu.
Dan wani ɗasa. Eh, amma ba wai ɗasawa ba ce fasi. Saboda haka idan kika duba yadda suke trading ɗin, wato yadda suke musanyar kalmomi zafafa Ta fuskar diplomasiya, wanda kuma galibi za ki ga ire-iren, ai na faɗa nake cewa duk wani abu da za a yi da musanyar maganganu ta fuskar diplomasiya tsakanin Putin da shi Donald Trump ɗin ba za ta kai ga kadamin aiwatar da abin ba a doron amfani da ƙarfi, saboda Trump ya fi kowa sanin illar da za ta biyo baya.
a diplomasiya ba.
Saboda haka duk wannan maganganun da yake propaganda ce. Da yana da dabara, yana so duniya ta yadda da abin da yake faɗa gaskiya ne, da sai ya ce mun daɗe muna kwasar ganimar mai na ganga, miliyoyin ganga akan miliyoyin ganga daga ɓangaren Iran. To sai a tambaye shi ta wace hanya, wani liwe aka bi, wani gwadabe aka bi. Kuma yadda na fahimci inda yake bayanin, addressing ɗin White House press ko yake, 'yan jaridun White House yake wa bayani. Ya ma ki bari a tambaye shi, wanda na san a cikin reporters ɗin nan sai ɗaya ya tambaye shi, "Mr. President, yadda ka faɗi cewa kuna da mai, gangar mai miliyoyi wanda kuke amfana, kuke zuƙa daga Iran, to ta ina, wace hanya kuka bi, wani gwadabe aka bi, bayan Iran duk wata shigifa ta kare kai ta kafa duk wani yanayi wanda babu sauƙi a Philippines, ya aka yi?" Bai ma bari White House press corps da sun mai wannan tambayar ba. Saboda haka duk wani abubuwan da nake faɗa yana faɗa ɗin wanda suka san ai ni na gama da Trump. Inda sa nake ce miki na gama da Trump, littattafansa manya-manya guda biyu da Bob Woodward na Washington Post ya rubuta, ya ɗauko filla-filla alaƙa da hali da ɗabi'a Donald Trump. Ya ce in Trump ya ce maka gobe ta gabas zai zo gidanka, ya ce ka ɗauka ta bayan gida, ta wajen banɗakin ka zai biyo. In ya ce zai biyo ta kudu, to ɗauki cewa za ka gan shi daga wata sukurwa, sai ya yi ratsi ya biyo ta burtali. Haka Bob Woodward ya faɗa a littafinsa. Ya ce kuma wannan shine tsoro da muke magana ya kasance Trump a fadar White House. Kuma ba wani ba ne ya cuci Amerika. Kin san idan kika kalli siyasa irin ta Amerika, siyasa ce wadda shugaban ƙasa yake zama shugaban ƙasa a hukumance ba da rinjayen ƙuri'un masu jefa ƙuri'a daga jihohi 50 na Amerika ba. Wannan tsarin Electoral College ɗin na Amerika mai manya-manyan super delegates ɗin da suka kai mutum 538 su suke zaɓen shugaban Amurka, biyu bisa ukunsu. Saboda haka in ma mutane suna ta cewa waya aka yi Amerikawa suke kansu suke dabaruwa, ai amsar da nake ba su cewa zaɓen Amerika bai ɗoru ba ne akan majority carry the votes. Ai wannan gungun Yahudawan da su ne suka mallaki wannan control na Electoral College su ne suke tabbatar da wane ne shugaban Amerika. Lokacin da ya buga da Hillary Rodham Clinton a karo na farko, wanda Trump ya zama shugaban Amerika a wannan kadamin, ai in kika duba ƙuri'un da aka kaɗa a gida da ƙuri'un da aka kaɗa wa Clinton in diaspora sun kusan kere ƙuri'u da nisan gaske wanda Donald Trump ya samu a American 50 states. To amma da inda take gizon ya zo ya saka inda aka sanin yana saka, sai ya mata fintin kau daga ƙuri'un waɗannan manyan oligarchs ɗin waɗanda su ne siyasar Amurka suka ba shi dama ya zama shugaba. To saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa by now duk wani ba America regretting yake tenuwar Donald Trump, saboda yana nema ya kai su ramin da ba su iya hitowa. Duba da yadda aka wayi gari yau dukkan wasu harkoki yanzu a cikin gidan Amurka, domestic policies, manufofinsu na cikin gida sun cakuɗe da kuma cin karo da juna da manufofin ƙasashen waje. Dama ita America, idan kika dubi concept na siyasarta, manufofin ƙasashen waje wanda ake kira American foreign policy suna da tasiri akan domestic policies ɗinsu, manufofinsu na cikin gida, ta yadda yake shafar walwala da abubuwan more rayuwa da Amerikawa suke samu daga gwamnatinsu. To duk abin ya kace mai alƙibla ta ɓace a halin da muke ciki a yanzu.
Tuma sauraro, na za mu tsahirta a wannan gaba, amma kafin mai sallama za mu buɗe.